Taslim kashi na 40. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ki tafi ɗakin ki, ki je ki kwanta. Magana take son yi, ce ki tafi ɗakin ki, na ce ba na son damuwa. Miƙewa ta yi ta tafi ɗakinta, a ranta kuma tana tunanin me ya faru har haka mai tsanani. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A ranar Ibrahim haka ya zauna a falo yana tunani, sai dai in ya ji kiran sallah ne ya tashi ya je. Yusra kuwa ganin Taslim bata fito ba har magariba ya sa ta yi hanyar kicin don ta ɗora musu abinci. Don tun da ta fara laulayi Taslim ke girki, ko da ita ce ma da girki. Jollof ɗin taliya ta yi niyyar dafa musu, don ganin ta sai ya fi saurin dahuwa da wuri. Mai ta fara soyawa ta ji zuciyarta na tashi, kafin ma ta ankara amai ya kwato mata. Amai take yi sosai kamar za ta amayo kayan cikinta. A daidai lokacin Ibrahim ya dawo daga masallaci, ya yi kicin da gudu ya ɗago ta, ya rinka jera mata sannu, ya kashe gas cooker ɗin, ya ce wa ya ce ta ɗora girki? Da ta bar shi yayo musu take away. Banɗaki ya nufa da ita, ya wanke mata jikinta, ya dawo da ita ɗaki, ya ciro mata rigarta ta canza kayan jikinta, don na jikinta gabaki ɗaya ya ɓaci da amai. Tana canza kaya yi waje ya tafi kicin, ya je ya goge inda ta ɓata ɗin. Ɓangaren Taslim ko kuka ta ci ta ƙoshi, ta rinka tsinewa Izuddin da yake so ya wargaza mata rayuwar aurenta, rayuwar farin ciki, saboda tsabar kukan da ta ci ne yasa ta fara ciwon kai mai tsanani. A daddafe ta yi sallah, ta kwanta akan sallaya, ta riƙe kanta tana ta addu'o'i. Wayarta ne ya fara ringing, sai da aka yi mata 5 miss call bata motsa ba. Jin kiran ya ci gaba da shigowa ne yasa ta rarrafa ta ɗauko, don ta san wataƙila Fatima ce take kira. Ta faɗa mata tana kiranta, ta faɗa mata cewar ta je gida lafiya. Ai kuwa tana dubawa ta ga tabbas Fatima ce. Ɗagawa ta yi tare da fashewa da kuka. Fatima da ke kan sallaya ta miƙe tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Taslim, me ya faru kike kuka? Ta ce a hankali a tashe. Fatima, ina cikin wani yanayi. Ta ƙara fashewa da kuka. Subhanallahi anti, dan Allah me ke faruwa ne? Ta faɗa ita ma cikin muryar kuka da jimami. Da ƙyar Taslim ta samu ta tsayar da kukan da take, ta bawa Fatima duk labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sakin wayar Fatima ta yi, jikinta ya rinƙa yin rawa. Taslim jin da ta yi tana ta hello hello ba ɗaga ba yasa ta kashe ta ƙara kira. Fatima da saboda tsabar ɓacin rai jikinta har wani karkarwa yake, da ƙyar ba ta ɗaga wayar ba. Fatima, dan Allah cool your temper. Ba na son Umma ta ji zancen nan, dan Allah. Tana ɗaga wayar abin da Taslim ta fara gaya mata kenan. Please ki ƙoƙari ki shigo gobe sai mu yi magana. Kashe wayar Fatima ta yi, ta canza hijabin jikinta, ta ɗauko kuɗi ta soka a cikin siket ɗinta, ta yi hanyar ɗakin Umma. Kafin ta ƙarasa ɗakin ta daidaita fuskarta sosai. Tura ƙofar ta yi haɗe da sallama a fatan bakinta. Umma ta ɗago ta amsa. Ta ajiye Bulugul Haram ɗin da take karantawa a hannunta. Ya kai Fatima? Umma, kaina ne ke min ciwo, shine nake so na je kemis na siyo magani. Ina Basiru? Ki aike shi mana. Umma, ban gan shi ba wallahi, shi yasa ma na ce to bari na je na siyo da kaina, shi yasa na zo in gaya miki. Fatima, ban fiye son kina fita da magariba ba. Dan abban ku baya so. Yi sauri ki je ki dawo kafin abban ki ya dawo. To Umma. Ta juya da sauri ta yi waje. Tana fita waje ta ga wani mai adaidaita sahu ya sauke wani. Da sauri ta karasa gurinsa ta ce ya kai ta Rijiyar Zaki. Ya ce ba nan yayi ba. Roƙon shi ta yi da ya kai ta za ta bashi ko da nawa yake so. Jin abun da ta faɗa ne ya sa ya ce to ta hau su tafi. Ta hau da sauri suka ɗau hanyar Rijiyar Zaki. Gani ta yi kamar mai adaidaita sahun nan ma baya sauri. Dan a yadda take jin zuciyarta, in ba ganin ta yi a gidan Izuddin ba hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Tafiyar mintuna 6 ne ya kai su ƙofar gidan Izuddin. Ta yi sauri ta fito ta sallami mai adaidaita sahu ta yi cikin gida. Buga ƙofar falon ta yi da iya ƙarfinta da ya sa Suhaima miƙewa daga kwance babu shiri. Izuddin da ke banɗaki ya wullar da abun da ɗiban ruwan da yake wanka da shi, ya fito waje da sauri, ya zura doguwar riga, ya ɗauki wani uban wuƙa da ya ajiye a ƙarƙashin gado ya ajiye waje. Ya yo waje da shi don duk a tunaninsa Ibrahim ne ya dawo ɗakin. Turus ya yi da ya ga Fatima ce a tsaye ta riƙe ƙugu tana harare-harare. Ɗaure fuska yake. Lafiya? Me kike nema a gidana? Dalla jaki, rufe min baki. In gaya maka abun da ya kawo ni, dan ma baka da gidan da zan zo har na zauna. Ballantana kai tunanin wani abu. Wato saboda akuyanci irin naka kana da ka tare Anti Taslim matar aure ko? Ba za ka ƙyale ta ba a tayi auren ma. Ka ci gaba da bibiyar rayuwarta ko? Kai wai wani irin dabba ne? Ka wargaza wa yayata rayuwa, amma duk da haka ma bai ishe ka ba, kana ci gaba da bibiyarta da aure. Ta yi auren ma kana so ka ƙara wargaza mata rayuwa? Izuddin, wallahi zan yi maka rashin mutunci tun da na ga alamar ƙwaƙwalwar kifi gare ka. Ke, juya ki bar min gida kafin in hamɓarar da ke. Dama abin da ya kawo ki gidana kenan. Na bibiye ta ɗin, sai ma na kashe mata aure hankali na zai kwanta. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, sai dai auren uwarka ya mutu, ba dai na yayata ba. Fita ki bar min gida kafin na ci ubanki. Babu inda zan je don ubanka. Har kai kana da gidan da zan zo zuwa na yi na maka gargaɗi da babbar murya, wallahi ka fita harkar yayata, in ba haka ba me zaki? Izuddin ya faɗa yana nufar inda take tsaye. Ki faɗa mun, in ba haka ba me zaki? Ke? Ina ga dan ban taɓa cin ubanki ba shi yasa kike min rashin kunyan da kika ga dama ko? Amma yau zan yi miki akuyancin da in kika ganni a hanya ma kin gudu. Yau zan sauke miki fitsarin da kike ji da shi. Ƙirjin Fatima ne ya fara dukan tara tara, ta wayance kai. Kai ɗin banza da zaka ci ubana? Sai dai mu ci uban juna, dan ni ba tsoron ka nake ji ba. To shikenan, zaki ci ubanki. Ya wurgar da wukar hannuwansa, ya damƙo hannuwan ta ya fara janta zai hanyar ɗakinsa da ita. Duka, cizo da ya kushe ta fara kai masa da ɗaya hannuwa. Ya ƙi ya cika ta, ya ci gaba da janta. Suhaima da ke tsaya bakin ƙofa tun lokacin da suka fara musayar kalmomi ta yi folding hannuwanta tana kallon su kawai. Ganin ya yi hanyar ɗakinsa da ita ne ya sa ta yi sauri ta sha gabansa. Ina za ka kai ta? Mai ta yi maka? Ture ta yi daga gabansa. Ya ja Fatima da ƙarfi ya sa ta a ɗaki ya kullo ƙofar. Fatima ta sa ihu. Suhaima ta yi waje da gudu ta nufi gidan Elbrahim. Babu ɗan kwali ma ko takalmi a kanta, haka ta tafi. Taslim tun lokacin da Fatima ta kashe wayar ta hankalinta ya tashi, ta fara sintiri a ɗakinta don neman ciwon kan nan da ke damunta, ta yi ta neme shi ta rasa. Don ta san tun da Fatima ta kashe waya ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Ta kuwa san in haka ne Fatima sai ta ɗau mataki a daren nan, ba za ta bari gari ya waye ba. Don ba kamar zuciyarta ne da ita ba. Ganin zirga-zirgar ma ba amfani ne zai yi mata ba yasa ta shiga banɗaki don ta watso ruwa, don wani zafi-zafi ta dinga ji a cikin jikinta. Bangaren Elbrahim kuwa, bayan ya kwashe amai ya koma ɗakin Yusra, ya je ya same ta ta rufe idanuwa tana ta mayar da numfashi akai-akai. Zama ya a gefen ta ya rinƙa mata sannu babu adadi. Minti 5 da zaman sa ya bar ɗakin ya ga bacci ya yi awon gaba da ita. Girgiza kai yayi, don tun da ta samu ciki take yawan bacci, don sai kuna hira da ita ma sai ka kalli kawai ta fara gyangyaɗi, kafin ka ankara ma bacci ya riga da ya kwashe ta. Kiran sallar isha da ya ji ne ya sa ya tashi ya yi alwala ya je domin ya tafi masallaci. Yana dab da zuwa gate ya ga Suhaima ta buɗe ƙofar ta shigo a guje. Ke? Lafiya? Ya faɗa a tsorace yana ja da baya. Don haka kawai yake wa Suhaima kallon taɓaɓɓiya. Nuna mishi waje ta rinƙa yi da hannuwa tana magana da kyar. Ƙanwar matarka Taslim, Izuddin ya kama ta ya sa ta a ɗaki zai mata fyaɗe. What? Elbrahim ya faɗa yana zaro ido. Fatima kike nufi? Gyaɗa masa kai tai. Waje da sauri Suhaima ta bi bayansa. Taslim da tana fitowa daga banɗaki jikin window ta je ta tsaya tana shan iska. Don ji ta duk da ta yi wanka zafin da take ji ya wuce tunaninta. Ganin Suhaima ta shigo da gudu, Elbrahim ya yi waje da gudu Suhaima ta bi bayansa ne yasa ta fara jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don ta san komai me yake faruwa. Fatima ta je gidan Izuddin, ko ma menene abin da ta kawo a ranta kenan. Fatima kuwa da ƙarfi ta rinka jijjiga ƙofa tana ihu. Izuddin ya damƙo ta ya watsar da ita kan gado. Ba ke ƙaramar 'yar iska ba? Ki biyo ni har gida saboda ba da mutunci? Yau sai na koya miki hankali, don dama na daɗe ina jin haushinki. In a hanya kika gani aka ce miki ki dinga ɗaga ido ma ki kalle ni, wallahi ba za ki iya ba, ballantana ya kai ga kin yi mini rashin kunya. Ƙoƙarin cire doguwar rigar jikinsa ya fara yi, tana ganin rigar ya rufe masa fuska ta dira cikin zafin nama ta ture shi haɗe da kamo fuskarsa da rigar yanda ma ba zai iya cirewa ba. Kokowa suka fara yi sosai inda ya samu ya ture Fatima ta faɗi ƙasa, ya mai da rigar jikinsa ya kamo ta ya kwanta mata ya kwaɗa mata wani mari sosai. Ya fara kicici na cire mata hijabi. Baki ta sa ta gartsa masa cizo, ta riƙe fata ta ƙi cikawa. Ya saki ihu da iya ƙarfinsa ya rinƙa bal da ita, ta ƙi cika mishi hannu. Don so take sai ta cire fatar da ta kama da haƙorinta.
Ɗayan hannuwan ya yi amfani da shi ya kamo nononta da ƙarfi. Ita ma ta saki ihu a daidai lokacin da Ibrahim suka ƙaraso ya fara buga ƙofar da ƙarfi. Izuddin, kana da hankali kuwa? Ka san me kake shirin aikatawa kuwa? Ihun Fatima da ya ƙara juyowa ne ya sa ya fara bugun da ƙarfi. Suhaima ta yi ɗakinta da sauri ta ɗauko wa Ibrahim bunch of keys ɗin gidan. Ya karɓa cikin rawar jiki ya fara gwadawa. Taslim ko riga ta zura jikinta na rawa ta sa hijabi ta nufo ƙofar gida ta ji a kulle ta waje. Ta side bed ɗinta ta yi da gudu ta ɗauko makulli ta zo ta yi ta gwadawa har sai da ma ta samu wanda ma ya buɗe. Ta yi waje da gudu ba takalmi ta shiga gidan Izuddin. A daidai lokacin Ibrahim ya nasarar buɗe ƙofar, Taslim ta saki ihu don tun duk a tunaninta Izuddin ya riga da ya gama da Fatima. Izuddin kuwa lokacin ya yi nasarar cire mata hijabi ya wurgar da ita. So yake yi ya tsorata ta, ba wai don wani abu zai yi mata ba. Da gudu Ibrahim ɗin ya faɗa ɗakin ya kamo Izuddin ya kwaɗa masa mari. Kan ya sauke hannuwansa shi ma ya zuba mishi nashi marin. Kokawa suka fara yi, Taslim ta yi wajen Fatima da gudu ta riƙe ƙirjinta tana ta maida numfashi. Ɗago ta ta kwaɗa mata mari a lokacin. Kina da hankali kuwa Fatima, me ya kawo ki wajen Izuddin da yanzu? Da yanzu ya miki fyaɗe fa. Da yanzu ya miki fyaɗe, me yasa ma ba kya da haƙuri a rayuwa ne ke? Taslim ta faɗa cikin muryar kuka, hawaye na zubo mata. Haba, haba anti, haba anti Taslim, abinda Izuddin yake mana ya ishe ni. Anti, abin da yake mana yayi yawa. Me muka yi mishi ne da yake son ganin ma bayan mu gabaki ɗaya? Ta faɗa tare da fashewa da kuka sosai. Ihun Ibrahim da suka juyo ne yasa suka juya suka yi gurin da suka kalli suna faɗa, don Izuddin shi ma dagewa ya rinka rama dukan da Ibrahim ke kawo mishi. Inda Ibrahim ya fusata ya kai mai bugu a hanci, Izuddin shi ma ya kamo hannuwa ya ciza. Suhaima riƙe Izuddin ta yi tana jansa, Taslim ita kuma ta riƙe Ibrahim. Fatima kuma ta yi waje da gudu ta ɗauko wuƙar da Izuddin ya wullar ɗazun, ta yo ciki da gudu. Suhaima ko ganinta da ta yi da wuƙa ne yasa ta saki ihu. Wuƙa, wuƙa, wuƙa. Izuddin shi ma da ya hango ta cika Ibrahim ya yi banɗaki da gudu. Fatima ta bi shi a guje. Ibrahim da Taslim suka bi bayanta a guje. Taslim ta damƙe ta. Ibrahim kuma ya ƙwace wuƙar da ƙarfi. Ni ku ƙyale ni in kashe shi in huta. Izuddin ya hana mu zaman lafiya, ku ƙyale ni don Allah in kashe shi. Jijjiga ta Taslim ta fara yi tana cewa ki shiga hankalinki Fatima, me yake damun ki ne? Taslim, duk laifinki ne, dan da baki gaya wa Fatima abin da ke faruwa ba babu abin da za a yi hakan ta faru. Ke da kika san halin kanwarki, Ibrahim ya ce cikin ɓacin rai. Ku wuce mu tafi, ya faɗa yana nuna musu ƙofa. Daga Taslim har Fatima kuka suke a lokacin. Suka yi waje, ya bi su a baya. Suna zuwa waje Fatima a madadin ma ta bi bayan Taslim ta yi cikin gida, hanyar tafiya ta yi. Ibrahim ya kira sunanta ta ƙi ta tsaya. Taslim ta je ta tsaya a gabanta. Ki zo ki wuce mu tafi. A'a, gida zan wuce don su Umma ma ba su san na zo nan ba. Fatima, yanzu kina nufin Umma bata san kin zo nan ba? Me yasa ma ba kya da haƙuri ne? Yanzu ba da muna nan ba da Allah ne kawai ya san abin da zai faru. Elbaran ya faɗa cikin takaici. Jira ni to in ɗauko mota in kai ki gida. Ya juya ya yi cikin gida. Taslim goge hawayen da ke zubo mata ta yi kawai tana gogewa, tana wasu na zubowa tana goge wasu, wasu na zubowa tana goge wasu, haka ta rinƙa yi. Ta rungumi Fatima, ki haƙuri sister, duk ni na janyo miki duk abin da ke faruwa. Da ban faɗa miki ba da ba hakan ma bata faru ba. Haƙiƙa kin nuna min ƙauna sister, bani da sama da ke, amma please dan Allah ki rinƙa ƙoƙari kina kai zuciyarki nesa, kin ji? Insha Allahu sister zan yi ƙoƙari, amma anti abin da Izuddin yake mana yayi yawa. Da farko ya lalata miki rayuwa, yanzu kuma yana so ya kashe miki aure. Abun nashi yayi yawa. Haka ne sister, ki yi haƙuri. Izuddin bai isa ya kashe min aure ba, sai dai in lokacin mutuwar aure na ne yayi. Ba ma zai mutu ba insha Allahu anti, ta faɗa tana share hawayen da suka zubo mata. Ki shiga mu tafi, Ibrahim ya ce a lokacin da ya tsaya a gefen su da mota. Je ki sister, kina isa gida ki kira ni. To shikenan, ta faɗa a lokacin da ta shiga motar. Taslim ta ƙarasa wajen Ibrahim ta ruƙufa ta ce kamar a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Ɗagowa yana kallon ta, wani so da tausayin ta na ƙara ratsa shi. Ya ce amin, ya ja motar suka tafi. Tun a mota ya rinƙa wa Fatima nasiha da ta rinƙa haƙuri har suka ƙarasa ƙofar gidansu yana yi mata nasiha. Godiya ta yi mishi ta ce yaya Kamal, dan Allah dan Annabi ka rinƙa haƙuri da Anti Taslim, wallahi Izuddin so yake ya raba ku. Dan Allah ka riƙe ta da amana. Dan wallahi farin cikin Anti Taslim shine nawa. Dan haka kawai dai tunda muka taso da Anti Taslim take bani tausayi dan ban bata da baki, duk abin da aka yi mata ba za ta iya ramawa ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri da ita kaji. Duk abin da aka mata shiru kawai take ta faɗa. Ta faɗa tana hawaye.
Kar ki damu Fatima, zan kular miki da Taslim dan ke farin cikinki ita ce cikon rayuwa. Ni kuma farin ciki na ce ita. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji? Wani farin ciki ne ya lulluɓe Fatima, ta rusuna tana yi mishi godiya. A haka suka yi sallama, ya ja motarsa ya tafi, ita kuma ta shiga cikin gida. Tana shiga cikin gida, parking space ta fara dubawa, ta ga Abba bai dawo ba. Hamdala ta yi ta shiga cikin falo. Umma ta tarar tana zirga-zirga a falo. Kirjinta na ya hau dukan uku uku dan ma bata san ƙaryar da za ta shawarara wa Umma ba. Sallama ta ya tsoraci, Umma ta juyo da sauri. "Fatima, ina kika tsaya tun ɗazun? Daga siyan magani sai kika samu aƙalla awa ɗaya da wani abu. Kin sa hankali na ya tashi. Ina tunanin ko wani abun ne ya faru." "Umma, wallahi kaina ne ya matsa min da ciwo lokacin da na fita, shine ma na shiga gidan su Anti Bilkisu. Na aiki almajirin ta ya siya min maganin. Da na sha ma bacci ya ɗauke ni, sai da Anti Bilkisun ta tashe ni." Ajiyan zuciya Umma ta ce, "Allah ya sauwaƙe. Daɗin da na ji ma abban kuma bai dawo ba, da ban san ma me zan gaya masa ba. Wuce ki je ki ci abinci ki kwanta to." Ɗakinta ta wuce, Umma ita kuma ma ta zauna ta kamo tashar Arewa 24 tana kallon wani shiri da suke a lokacin. Tana shiga ɗakin ta ɗauki wayarta ta kunna ta kira Taslim. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Sister, kun ƙarasa gida ne?" Cewar Taslim. "Eh, anti, mun ƙarasa, ya ma tafi. Hope Umma bata yi miki faɗa sosai ba." "Bata yi min ba. Gidan barki na ce mata na shiga." "Yauwa, haka nake so sister, ki sallah ki kwanta, gobe zan kira ki, kin ji?" "Yauwa anti, ina so dama in tambaye ki, dai Yusra dai bata san abin da ya faru ba ko?" "Bata sani ba gaskiya, kuma bana jin ma Ibrahim zai faɗa mata." "Allah ya sa bata sani ba, dan kin san in ta sani akwai matsala." "Kar ki damu, bata sani ba." "To shikenan anti, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya." "Amin." Ta katse wayar ta ajiye a gefen side bed, ta zauna a gefen gado ta riƙe kanta. Tana tunanin abin da ya faru. Ƙwalla ne suka zubo mata a lokacin. A fili kuma ta ce, "Allah ya isa tsakaninmu da kai Izuddin. Allah ya isa, ba za mu taɓa yafe maka ba. Mugu, azzalumi, macuci." Ɓangaren Ibrahim ko a hanya ya tsiya ya yi musu take away ya karasa gida. Ɓangaren Yusra ya nufa, yana shiga ɗakin ta ya je ya tarar still dai baccinta take, bata mata tashi ba. Kan gado ya karasa ya zauna ya fara tashinta. Bude idanuwa ta tana kallon sa. Murmushi ya ce mata, "Na tashe ki ko?" Girgiza kai ta ce, ya ce, "To tashi ki sallar isha. Na siyo mana abinci. In kin idar sai ki zo mu ci abincin. Ni ma bari na je na yo alwala." "To yaya?" Ta faɗa tare da miƙewa ta hanyar banɗaki. Miƙewa ya shi ma ya fita waje. Ɗakin sa ya nufa ya ɗauro alwala ya yi sallah, sai da ya daɗe yana yi musu addu'a na zaman lafiya tsakaninsa da matansa, ya kuma roƙi Allah ya kare su daga sharrin Izuddin, sannan ya shafa ya miƙe ya yo waje. Bangaren Taslim ya nufa, a falo ya je tarar da ita a zaune ta zuba tagumi tana kallon waje ɗaya, da alama tunani take don bata san ma da shigowarsa lokacin ba. Sallama ya ƙara yi a karo na biyu da ƙarfi. Ta yi firgigi ta ɗago ta amsa. "Sannu da zuwa," ta ce tana son koyar da kai. Amsawa yayi yana daga bakin ƙofa. "Zo mu je mu ci abinci." Miƙewa ta ce, "La, na ma manta ban ɗora ba, don Allah kai haƙuri. Bari na dafa mana ko da indomie ce." Tana yin hanyar kicin. "Ki bar shi na yo mana take away. Ki zo mu tafi," ya ce tare da juyawa. Kamal tsayawa ya cak ba tare da ya juyo ba. Ta ƙarasa gabansa ta durƙusa ta ce, "Dan Allah, dan darajar Annabi kai haƙuri, ba zan ƙara kwatanta fita ba tare da izinin ka ba, ka ji?" Ɗago ta yayi ya ce, "Kar ki damu, na haƙura. Wuce mu je." Ya tare da riƙo hannuwanta. Falon Yusra suka yi suka tarar da ita a zaune da hijabi a jikinta, ta ɗauko plate ta juya abinci tana jiran su. Ɗagowa ta ta amsa sallamar da suka yi mata, ta saki murmushin jin daɗi da ta ga hannunsu a riƙe da na juna don ta san sun shirya. Taslim zama ta a gefen Yusra, Elbrahim shi kuma ya zauna a gefen Taslim. A tare suka fara cin abinci, inda Elbrahim da Yusra ne kaɗai ke cin abinci. Taslim tsakura kawai take, ba wai wani ci take sosai ba. Sai da ya mata magana ta fara cin abinci sosai. A haka dai suka kammala cin abincin, Taslim ta kwashe plate ɗin nan ta kai kicin, ta dawo ta zauna. Elbrahim miƙewa ya tafi ɗakinsa. Yusra da Taslim suka bi shi da kallo. Taslim saurin goge hawayen da ke neman zubo mata ta yi, don ta san ma Ibrahim kawai cewa ya yi ya haƙura, amma da wani abu a zuciyarsa. Yusra dawowa da kallon ta yi akan Taslim ta ce, "Anti Taslim, wai me kika yi wa yaya ne?" Hawayen da take ta ɓoyewa ne kawai suka zubo mata a lokacin, ta rasa amsar da za ta ba wa Yusra. "Yi haƙuri Anti Taslim, ban san tambayar da na yi miki za ta ɓata miki rai ba." Girgiza kai ta ce, Ba ɓata min rai kika yi ba, ta faɗa tana goge hawayen da suka zubo mata a lokacin. Bari na je na kwanta, sai da safe. Allah ya kai mu, Anti Taslim. Ta yi waje. Yusra ta girgiza kai ta ce, Allah ya sasanta ku. Ta miƙe ta yi hanyar ɗakinta. Ɓangaren Izuddin kuwa sai da ya tabbatar da tafiyarsu ya fito. Suhaima da ke tsaya ɗakin ta kwashe da dariya ta ce, ashe mijin nawa ma matsoraci ne, har tsoron mace yake. A zuciye ya yi gurinta tana ƙoƙarin guduwa ya damƙo ta ya rufe ta da duka, sai da ya mata lilis ya watsar da ita waje, ya rufo ƙofar ɗakinsa. Suhaima ta rinƙa jera masa Allah isa babu adadi. Izuddin kuwa zama a gefen gado da ya yi da na sani ma bai tari Taslim ba. Gashi abubuwa sun kwaɓe, gashi jibi ne ɗaurin aurensu da Mufida, bai so suka samu saɓani da Ibrahim ba. Haka ya zauna yana ta tunani tunani, ya ga dai ba tunanin ne mafita ba, ya miƙe ya je ɗauro alwala ya zo ya tayar da sallah. Ibrahim kuwa bayan ya je ya yi wa Taslim sai da safe ya dawo ya kwanta. Tunani ya rinƙa yadda zai nisanta Taslim daga wajen Izuddin, don ya tsorata da kalmomin da Izuddin ɗin ya gaya masa. Ya san halinsa, tabbas zai iya raba shi da Taslim kamar yadda ya faɗa. Juyayi yayi ya rungumo filo ya dinga tunanin halin da zai shiga a nan gaba in an raba shi da Taslim ɗinsa. Yusra kuwa dama ba bacci take ba, ita ma don haka kawai ta ji ba ta jin bacci. Yaya, ka kasa bacci ko? Ta faɗa tana kallon sa. Girgiza mata kai tare da ƙara ƙanƙame filo ya rufe idanuwansa. Mirginawa ta yi kusa da shi ya cire filon ɗin ta maye gurbin filo ɗin. Ta rungumo abunta a jikinta, shi ma ya rungume abarsa a jikinsa. Ai kuwa nan da nan bacci ya yi awon gaba da su. Shi kuwa ba bacci ne ya ɗauke shi ba, domin dai yadda ta tsammana bacci, sai da ya samo wa kansa mafita a tunani. Kana bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 2:30 ya miƙe a firgice yana ta salati. Dan mafarki ya yi Izuddin ya shiga ɗakin Taslim ya ɗauko ta akan ƙafarsa ya gudu da ita. Taslim tana ihu tana neman taimako, durowa ya daga kan gado ya yi ɓangaren Taslim a guje. Yusra ta miƙe tana salati, ɗakin ta ya shiga da gudu. Taslim da ke zaune akan sallaya ta miƙe tana salati. Noxol MD, lafiya? Mai da numfashi ya rinƙa yi da ya ganta. Ba komai, ya ce mata ya rufe mata ƙofar. Ya koma ɓangaren Yusra ya tarar da ita a bakin ƙofa. Yaya, lafiya, me ya faru? Bai ce mata komai ba, ita ma ya hanyar banɗaki ya je ya ɗauro alwala. Ya zo ya tarar da ita a tsaye a inda ya bar ta ɗin nan. Ki koma baccin ki, ba komai. Ya hau kan sallah ya tayar da sallah. Yusra ta koma ta kwanta tana tunani me ya tsorata Ibrahim haka. A ranar kwana yana na filfilu tare da addu'o'i na kada Allah ya ba wa Izuddin ikon cin galaba a kansu. A haka ma Taslim ta runka addu'a zaman lafiya tsakaninta da Ibrahim, ya kuma kare ta daga sharrin Izuddin, domin Izuddin bala'i ne a cikin rayuwarta. Shine addu'ar da ta rinƙa yi tana roƙon Allah a kai. Washe gari da sassafe Ibrahim ɗin ya tafi gidansu, ya je ya samu Alhaji ya ce mishi yana so ya bashi makullin gidansa da ke Jan Bulo, yana so Taslim ta koma can da zama. Inda Alhaji mamakin maganar da Ibrahim ɗin ya gaya mishi ya rufe shi, tambaye sai dalilin sa na aikata haka, ya ce mishi haka kawai yake so. Yake son Taslim ta koma can da zama. Ganin maganar babba ne dole sai Hajiya ta shiga zancen ne yasa ya kira Hajiya. Ibrahim ya kora mata maganar da Ibrahim ya zo da ita. Daka tsalle ta ce akan me zai raba musu gida? Faɗa Taslim da Yusran suke yi ne da yake so ya raba musu gida? Ya ce a haka kawai yake so ya dai raba musu gida. A nan suka ce in dai kan ba faɗa suke ba, ba su ga dalilin da zai sa ya ce zai raba musu gida ba. Suna cikin zancen Antiluba ta zo don ta yi musu sallama za ta tafi Abuja a lokacin. Ta zo ta tarar da zancen da Ibrahim ɗin ya zo da shi. Daka tsalle ta ta dire ta ce bai isa ya raba musu gida ba, akan me zai raba musu gida? Ga laulayi da Yusran ke fama da shi, in ya raba musu gida waye zai ci gaba da ɗawainiya da Yusra? Sannan in ya raba musu gida rashin adalci zai rinƙa yi a tsakaninsu. Abu kamar wasa fa ya zame gaske, dan Luba faɗa ta rinƙa yi, inda take shiga ba nan take fita ba. Inda Ibrahim ya ce shi fa yake da iko da gidansa, shi ya ga dama ya haɗa su a guri ɗaya, yanzu kuma shi ya ga damar raba su. Ganin abun na neman zama faɗa ne yasa Alhaji ya watsar musu ya ce su tsaya su saurare shi. Wayarsa ya ɗauka ya kira Izuddin ya ce ya zo yana son ganinsa yanzun nan. Gaban Ibrahim ne ya hau dukan uku uku dan bai san me yasa Alhaji ke kiran Izuddin ba, dan in ma tambaye shi zai yi ko ya san dalilin da yake so ya raba musu gida. Bai so Izuddin ya san plan ɗinsa ba, wani takaici da baƙin ciki ne suka rufe Ibrahim. Bangaren Izuddin kuwa hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba, dan duk a tunaninsa Ibrahim zai yi zuwa yayi ya gaya wa Alhaji abin da ke faruwa. Shiryawa yayi a sanyaye, jikinsa gabaki ɗaya biya yi sanyi, ya nufi gidan su Ibrahim. A falo ya tarar da su a zaune duk sun yi jugum-jugum.
Ibrahim ya sunkuyar da kai. Luba sai girgiza kafa take tamkar za ta kama shi ta kama bugu. Tsugunawa ya har ƙasa ya gaishe su suka amsa. Alhaji ya nuna masa guri ya ce ya zauna. Ya miƙe ya je ya zauna yana satar kallon Ibrahim. Tambayar sa yayi ko ya san dalilin da yasa Ibrahim ke son rabawa matarsa gida. Ya ɗago da mamaki yana kallon Alhaji, ya koma yana kallon Ibrahim da ya ɗago yana jifan shi da wani mugun kallo. Girgiza kai ya ce shi bai san dalilin da yasa Kamal ke son raba matansa ba. Alhaji kiran sunan Kamal ya ɗago yana kallon sa da idanuwansa da ya ja a lokacin. Ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi, ka faɗa mana dalilin da yasa kake so ka raba wa Taslim da Yusra gida. Ka gaya mana gaskiya, kada ka ɓoye mana, baka da kamar mu. Sun koyar da kai yayi ya rasa ma amsar da zai ba wa Alhajin. Luba ce ta ce, Abba, ba wani dalilin da ya sa yake so ya raba, kawai so yake ya raba musu gida don yana jin haushin yadda sarauniyar mata ke ɗawainiya da Yusra. Dakata Lubabatu, Hajiya ta faɗa, ba na son tashin hankali, ba na son tashin tashina. Kamalu, haka kawai kake so ka raba musu gida? Gyaɗa mata kai yayi sun koyar da kai. Kallon juna Alhaji da Hajiya suka yi. Alhaji ya ce, Kamal, ni a gani na matsawar ba dai wani matsala kake fuskanta a gurin su ba, ka yi haƙuri ka bar su a gida ɗaya ka ji? Dan ka ga yanzu in ka raba musu gida ka ƙwari Yusra, dan Taslim ke taimaka mata, ko ba haka ba? Haka ne Ibrahim ya ce cikin takaici dan ba haka ya so ba. Ya so a ce sun ba shi goyon baya. Alhaji da Hajiya nasiha suka yi masa sosai, suka ce mishi in ma wani abun suke mishi ya rinƙa yin haƙuri, yana kai zuciyarsa nesa, domin dai ba wai saurin ɗaukar mataki irin wannan ake yi ba, domin ɗaya zai cutu. Inda a ƙarshe ita ma Luba ta rinƙa ba shi shawarwari cikin sigar lallashi. Izuddin da ke zaune jikinsa gabaki ɗaya ya yi sanyi dan ya san duk saboda shi Ibrahim ɗin ke sarrafa Taslim da Yusra gida. Ji yayi wani takaici da nadama su lulluɓe shi. A haka suka yi mishi nasiha, ya musu godiya ya ce sai tafi. Inda a ƙarshe Alhajin yake tambayar su ya za a yi wajen ɗaurin auren Izuddin gobe. Nan suka zo, nan za su zo ko daga can za su wuce? Ibrahim ya ce daga can za su wuce. Alhaji ya ce Allah ya kai mu goben. Ibrahim ɗin ya yi waje, Izuddin ya bi bayansa, Anti Luba kuma ta runƙa tsokanar su. Tana kamar dai ba ita ce yanzu take ta yin haushi take ta yin faɗa ba, yanzu kuma ta koma tana yi musu, tana irin tsokanar su dai ta babbar yaya. Elbrahim na fita waje motar sa ya nufa ya buɗe ya hau rai a ɓace. Izuddin ya yi sauri ya buɗe gaban mota ya hau ya zauna. Juyar da fuska Elbrahim ya ce, lafiya, me kake nema a wajena? Izuddin kwantar da kansa ya fara magana cikin sanyin murya, Kamal, bana da bakin da zan baka haƙuri, na san na yi maka laifin da ba za ka iya yafe min ba, wallahi tallahi abun da ya faru tsautsayi ne, ba da gangan ne ba. A nan ya kwashe komai ya gaya wa Ibrahim ya ce kar ka ga laifina, wallahi tun da hakan ya faru na rasa kwanciyar hankali, sai nake ganin kamar in na nemi yafiyar Taslim da kaina sai yafi da a ce kai ka nemi yafiya, ka nema min yafiyar tata. Ka duba ka gani tun da na aure Suhaima na yi ban kwana da farin ciki a cikin rayuwana. Kamal, ba zan ɓoye maka ba, wallahi na yi nadamar abin da na rinka aikatawa a baya tun daga lokacin da na aure Suhaima da na ga babajin bace. Allah ne ya san irin zafin da nake ji a cikin zuciyata, ashe duk matan da na yi disbajin ɗinsu haka mazajen su suke ji ranar da suka fara kusantar su. A wurin Suhaima ya sa na yi nadamar abin da na aikata. Ta bakin naka baka isa ka yi wa Allah wayo ba, dan Allah kaɗai ya san ma matan da na lalata wa rayuwa. Na yi da na sanin abin da na aikata, na yi da na sanin abin da na tsinci kaina a kai, na yi da na sanin irin rayuwar da na yi, wallahi tallahi na yi da na sani. Don haka ne nake so ka yafe min don girman Allah, idan in ma baka yarda da ni ba ni zan tashi na bar unguwar saboda ka saki jikinka da ni. In ya so sai na koma Hotoro da zama, ba damuwa, amma wallahi ɓacin rai ne yasa na faɗa maka maganganun da na faɗa maka, ba wai da gaske nake ba jiya. Don Allah please Kamal, ka yi haƙuri ka yafe min. Juyawa Ibrahim ɗin yayi yana kallon sa, please abokina, dan ni ko mu fi da ma da za a ɗaura mana aure da ita gobe, ko ba bajin na same ta ba wallahi zan haƙura in zauna da ita haka, dan abun da na shuka shi nake girba. Ba komai, na yafe maka, amma ka rinka tunani kafin kai abu. Tunda na riga da na gaya maka na faɗa wa Taslim ta yafe maka, me naka na tararta? Ba ma iya yafiyar ka ta tsaya ba, har da riƙe mata ƙafafa a matsayinta na matar aure. Kaga abun da kai bai dace ba. Haka ne Kamal, na yi kuskure, hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allahu. To Allah ya sa, ni dai bari na wuce gida sai ka ƙara so ma yi magana.
Yanda za a yi gobe. To shikenan, sai na ƙaraso, Izuddin ya faɗa ya sauka daga motar. Ya hau motar sai ya nufi gidan su Musaddiq. To, yayin da ya nufi gidan su Musaddiq, ni kuma sai na nufi ina da ku. A'a, kuma dai ku sauka ku huta. Yauwa, ma haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko?